Cutar da kai, babi na 42. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dan Allah ya ka bari na dan mare ta yarinyar nan ko na shaƙe mata wuya ta ji yadda yarinyar mutane ta ji. Muradi ya girgiza masa kai, matsalata da ku kenan, sauran hannu wallahi. Kai da baka da sauran hannun aika ci nan ta yin abin da kace saboda ta raina ka. Samir ya faɗa yana shigowa falon. Muradi ya rage tsawonsa daidai na Kisra tare da cewa ki bata haƙuri, Allah baya son mutum azzalumi kuma mai mugunta. Idan ba kya son Allah ya saka ki a wutan da ya tanadarwa azzalumai tare da azaba mai raɗaɗi, ki bata haƙuri. Tare da azaba mai raɗaɗi, ki bata haƙuri. Ita kuma ta yafe miki, shikenan kin huta da azabar Allah. Magana yake mata amma tamkar ba da ita yake ba. Gashi duk yadda ƴan uwanta suka so hukunta ta ya hana, gaba ɗayansu suka zuba wa sarautar Allah ido. Suna kallon Muradi da ke riƙe da hannuwanta yana rarrashinta. Da girgisar ta ba wa Zinnira haƙuri tana jin tsaki, shi ma dan ta ji Madi ya ce idan bata bayar ba zai ɗauko mata kyankyaso. Muradi ya ji tsakin da Kisina ta yi amma ya share ya miƙe a natsaye riƙo hannun Zinnira suka fito waje. Jahid ya biyo bayansa yana cewa kai wannan yarinyar da gani za ta yi saurin kan bala'i da zuciya. Common haƙuri sai da ta yi kusan minti 15 Allah ku tashi tsaye a kanta. Muradi na fita Samir ya waska wa Kisna mari. Don ubanki wa kika yi wa tsaki? Idan na sake jin kin yi tsaki sai na karya ki. Maza ki wuce ɗakin momi ki kwanta a ƙarshen gado. Ta kwasa da gudu ta shige ɗakin momi tana kuka, ta faɗa kan gado ta rufe idanuwanta da hannuwanta duka. A can waje ma bayan Muradi ya sallama Zinnira da su ci gaba da magana Kisna Jahid yake masa, wanda har lokacin bai ce masa komai ba. Sai na kamar kana biye wa Kisna, wallahi ka bari a hukunta yarinyar tun da kai baka iya hukunta ta. Amma ka tsaya kana wani lallaba ta kamar kwai. Ka kasa fahimta ta ne, ni duk mace ne bana so wallahi, ina mungun jin tausayin mata, bare Kisna yarinya ce karama, idan ta saba da duka zuciyarta za ta kangare har ta zo ta daina jin tsoron duka. Ai shikenan Allah ya kyauta, sai dai ka sani wani dukan yana gyara mutum. Jahid ya karasa maganar yana masa sallama ya wuce da misalin ƙarfe 8 na dare. Gaba ɗayansu suna zaune akan dining table suna cin abinci yayin da Kisna ke zaune akan cinyar Afra tana bata abinci. Tana ci tana zuba mata shagwaba. Can ta kalli Aliyu da ke zaune ya gama cin abinci yana kallon sama ta ce daɗi ɗazu da baka nan wannan ya kai ni Islamiyya bayan na ce ba za ni ba, waye wannan ɗin? Momi ta faɗa a matakar fusace yayin da Kisna bata fahimci fushi momi ta yi ba. Ta sake narke fuska ta nuna Muradi da yatsan hannunta. Na sake jin kin ce masa wannan sai na cire wannan ɗan yatsan bakin naki, yayin ki ne ba wannan ba. Ta karasa maganar tana buge mata baki. Aiko ta ɓara baki ta sauka daga kan cinyar Afra ta soma birgima a ƙasa tana jiran daɗi yayi magana. Sai dai gani ta ya miƙe ya nufi waje yana waya. Au, dan ban miki duka ba shine kike birgima, bari ki gani. Momi ta yunkura da sauri Afra ta miƙe ta ɗauke ta ta yi ɗaki da ita tana cewa ba yayanki ba ne wannan, bawa ne kuma ɗan tsintuwa shege ne, karki ɗauke shi matsayin yayanki, kin ji baby naki? Suna ta ɗaga mata kai. A falo ko Muradi bai dago ya kalli abin da ya faru ba, duk da kunnuwansa sun jiyo masa komai, tunanin abubuwa kawai yake. Haka nan wani lokacin kwakwalwarsa za ta yi ta tunanin mahaifiyarsa, yana mamakin yadda ta ɗauki tsawon shekaru bata kawo kanta gare su ba. Sau tari idan sun yi waya da anyarsa Jamila yana tambayar ta ko akwai wani sako daga mahaifiyarsa, sai ta ce a'a, sai dai sukan gaisa da Sadiq wanda shi ma zuwa lokacin babu abin da ya fi buƙata da gani kamar ɗaura ƙwayar idanuwansa akan mahaifiyarsu. Yana son zuwa inda take sai dai rashin takamaiman sanin full address ɗin inda take ke hana shi zuwa. Ya dai san ita ɗin yar Binuwai ce a unguwar Kankara, amma a wani gida bai sani ba. Mahaifinsu ne kawai zai iya danganta su da inda mahaifiyarsu take, shi kuma har lokacin ba a san inda yake ba. Momi ta kai hannu ta shafa sumar kanshi tana sauke numfashi sannan ta tsira masa idanu ta ce ya aka yi Muradi, mai ke damun ka, tunanin me kake yi? Muradi ya dawo da kanshi daidai yana sakar mata murmushin ƙarfin hali ba tare da ya ce komai ba. Sake tsare shi ta yi da idanuwa, tambayar ka nake kayi min shiru, ko ba za ka gaya min ba ne? Still shiru ya yi mata tare da zuba mata idanu don bai san abin da zai faɗa mata ba. A ganinsa idan ya ce mata tunanin mahaifiyarsa yake za ta ɗauka ko ya raina kulawar da take bashi ne. Shi yasa ya ga gare kawai ya yi shiru, ganin har lokacin shi take jira ya faɗa mata damuwarsa. Ya ɗan kalli Samir yana lumshe idanuwansa da suka ɗan canza. Tashi Samir ya yi ya fice daga falon gaba ɗaya. Tashin Samir ya ba wa Mafida da Zahara har ma da Mada tashi suka koma kan kujera tare da mai da hankalinsu kan TV. Nannauyar ajiyar zuciya ta sauke kana ya ce momi karki damu fa, babu abin da ke damuna illa. Momi bata bari ya karasa maganarsa ba ta katse shi ta hanyar cewa Muradi ka saurare ni da kyau, bana son wannan dogon tunanin da kake yi.
Zai iya haddasa wa mutum ciwo. Idan wani abu aka maka, ka fito fili ka faɗa min, in tabbatar maka akan ka zan iya ɓata wa kowa. Don haka ba zan roƙe ka ba, umarni zan baka, ya zama dole ka faɗa min damuwarka. Ta ƙarasa maganar a fusace. Ganin ran Momi ya ɓaci ya sa jikin Muradi ya yi sanyi, zuciyarsa ta yi rauni, domin ko babu abin da ya tsana a duniya kamar ya ga ɓacin ranta. Haka zalika babu abin da ya fi so fiye da farin cikinta. Sannan ya tsani ya bata mata yanayinsa kaɗai ta kalla ta fahimci yadda damuwarsa ta ƙara. Muradi ya kamo hannun Momi cikin nasa yayin da idanuwansa tuni sun canza launi, cike da rashin kuzari, cikin tausasa muryarsa mai sanyi da shiga jiki: "Ki yi haƙuri Momi, ba na son ganin ɓacin ranki. Abin da ke damuna ba wani abu ba ne, wani lokacin ina jin rashin mahaifiyata a kusa da ni. Kar ki ɗauka wai ko ba yabawa ƙoƙarin ki ba ne, a'a, hakan nan dai nake kwaɗayin sake ɗaura idanuwa na akan ta." Momi ta sassauta murya ta ce, "Karka damu, ina da tabbacin za ta zo gare ku. Ni kaina babu abin da na fi buƙata kamar ku sake sanya ta a idanuwanku. Da kuma na san inda take, da tuni na kai ku." "Na sani Momi, na san ke ɗin uwa ce mai daraja a gare ni." Ya karasa maganar idanuwansa na ciccikowa kamar zai yi kuka. "Ki yi haƙuri Momi, ban raina kulawar ki gare mu ba, sai dai ban san dalilin da wannan tunanin yake barin zuciyata ba." Momi ta saki nan nauyar ajiyar zuciya ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, wannan ba wani abu ba ne, tunanin mahaifiyarka dole ne gare ka. Ko ni idan ka ce min ka manta da ita zan ji babu daɗi a raina. Ka ci gaba da addu'a, idan da rabon za ku sake haɗuwa Allah zai yi dalili, sai lokaci ne." Ya saki jikinsa sosai. "Allah ya yi wa rayuwarka albarka." A ƙasan makoshi ya ce, "Amin." Cike da kulawa Momi ta ce, "Da fatan dai tumbin ɗan ƙwallo ya cika da abinci." Muradi ya ɗora kansa akan kafadar Momi ya ce, "Momi na, na ƙoshi." Babu sauran space daga bayinsa ta ji muryar Alhaji Rilwan: "Idan an gama da ɗan lele sai a zo a bani abinci." Momi ta yi ƙayataccen murmushi ta ce, "Allah ya ba wa ran shi ya daɗe haƙuri." Muradi ya tashi ya nufi ɓangaren su. A daidai lokacin Daɗi ya ƙaraso, Momi ta ja masa kunne: "Zauna ka ɗauki siriki. Amma har yanzu baka canza ba." "Ta yaya kike tunanin zan canza tun da ke ma baki canza ba, kullum kina cikin salon jan hankali?" Momi ta yi murmushi wanda ya bayyana kyawawan haƙoranta masu haske irin na Muradi. Ta tsaida idanuwanta a kan shi ta ce, "Wannan gaskiya ne." Washe gari bayan su Momi sun shirya suka fito dining domin su ci abinci. A lokacin gaba ɗaya yaran gidan suna kan tebul suna cin abinci. Bayan ya kammala ya miƙe ya ce, "To za mu tafi ofis." Ta biyo su a baya riƙe da jakarsa suna dan tattaunawa. "Daɗi, sai ka dawo," in ji cewar Mafi da Afra ta ce, "Allah ya taimaka Daɗi, ya ba da kasuwa mai albarka. Ka siyo wa Kisna kayan daɗi." Yayi dariya ce, "Ke zan siyo wa, don ko na siyo mata aike ce zaki cinye." Dariya ta kwashe da shi ta ce, "Ai babu komai Daɗi. Kai da kaya duk mallakar wuya ne." Sai da suka gama barkwancin su sannan ya sa kai ya fice har cikin motarsa ta raka shi. Suna barkwancin su ya shiga, direban sai ya ja tana daga masa hannu. Momi ta dawo falo ta iske Afra ta cire uniform ɗinta tana jujjuya kai, ta bita da kallon mamaki sannan ta ce, "Ya na ga kin cire kayan makarantar?" Cikin marairaice murya ta ce, "Kai na ke ciwo Momi." Ƙarya take wallahi, babu wani kanta da ke ciwo, bata yi assignment ɗinta ba ne. Sai na ji sanda kike faɗa wa Mafi da cewar kin tuna baki assignment ɗinki ba, kuma malamin chemistry bai da mutunci. Dukan tsiya zai miki, shine dan tsabar ƙarya zaki ce kan kike ciwo, in ji cewar Samir ya faɗa yana zubga mata harara. "Wallahi ƙarya yake min Momi, da gaske kaina ke ciwo, wai ma ina ruwanka da ni ne?" "Ke Wafi, da yaushe na faɗa miki haka? Allah Momi ki raba ni da Samir, idan ba haka ba za mu yi wa junanmu rashin mutunci." "To mu yi mana, yau muka fara rashin mutunci, ke ce zaki sha wahala mai kan karas kawai, ki dai tuba da ƙarya dan Allah ya tsine wa mai ƙarya." Mami ta yi murmushi sannan ta ce, "Kai Samir, ba na son jan magana, tunda ta ce kan tana ciwo babu inda za ta, ku kama hanya ku wuce, Allah ya tsare." Mufi da Zahara da suka wa Momi sallama don tuni Muradi ya yi fita, Mufi da ta riƙo hannun Kisna nan fa ta fara zillewa. Ita ma ba za ta ba tunda Anta Afra ba za ta ba. Mami ta yi rarrashin ta lallaba ta amma ta ki. Cike da jin haushi Samir ya zuba mata rankwashi a tsakiyar kanta tare da ɗauke ta ya rungume ta a jikinsa. Ya nufi hanyar waje da ita. Ihu ta dinga yi tana ƙoƙarin sauko amma ta kasa. Ya shiga gidan gaba da ita tana rungume a jikinsa yana mintsinin gefen cikinta. Sauran kuma suka shiga gidan baya, direba ya tada mota suka wuce. Kisna aka fara saukewa sannan aka wuce da su. Bayan tafiyar su Momi ta shiga ɗaki ta ɗauko wa Afra maganin ciwon kai ta bata ta sha, sannan ta kama sauran aikin gidan da ba a ƙarasa ba. Daman kuma haka take yi a duk sanda suka wuce makaranta, haka za ta bi gidan ta sake gyara inda ba su yi ba. Bayan ta gama ta koma ɗakin ta ta yi wanka, ba ita ta dawo falon ba sai ƙarfe 1 dan sai da ta yi sallah, inda ta iske Afra kwance akan doguwar kujera. Ta yi mata sannu da jiki sannan ta samu guri ta zauna. Cikin haka wayar Momi ta ɗauki ƙara ba tare da ta duba ba, ta ɗauki wayar ta kara a kunnenta don ta san mai kiran. Duk yanayin da Momi take ciki tana magana Daɗi zai gane. Hakan ce ta kasance ma yanzu yana jin muryar ta sai da ya tuhume ta.
Ta ce, wallahi gajiya ce kawai. Yayi murmushi ya ce, ko babu gajiya ba kya gajiya da gajiya. Gashi kin hana ɗaukar miki masu aiki. Kar ka damu, aikin gidan nan guda nawa ne, ga yara mata kuma suna iyakacin ƙoƙarin su. Bugu da ƙari na fi son su iya komai da kansu, kar su je gidan miji ba su iya komai ba. Wannan kuma gaskiya ne, ran ki shi daɗe, Allah ya saka miki da alkhairi. Daman na kira ni ji muryar ki ne, na ga shiru baki neme ni ba har yanzu, ga aiki ya sa na gaba, ga rashin jin muryar ki. Wannan sabon ta yi masa ne tun suna ganiyar ƙuruciyarsu har bisa yanzu da suka ɗan manyanta. Da zarar ya fita aiki wayar ta bata yankewa gurin kiransa, wani lokacin ma tana aiki waya na manna a kunnenta. Sun daɗe suna waya sannan suka yi sallama ta ajiye wayar. Afra ta dubi Momi ta ce, Allah sarki Momi, Daɗi na ji da ke. Momi ta ce, idan bai ji da ni ba da wa zai ji Afra? Biyayya da soyayya ta haifar da haka, ke ma ki yi ƙoƙari idan kin yi aure ki haifar da haka a gidan aurenki. Kulawa mai kyau ina yi wa Daɗi, ina kwantar masa da hankali, bana damunsa da bani bani, idan kuɗi zai bani bana amsa, sai idan ya zama dole ke sawa na amsa. Shi yasa ban ga abin da zan ce yayi min ba ya ƙi min, sai dai idan dai ba shi da shi. Allah dai ya ja da ran shi. Afra ta ce amin. Suna zaune suna ta hira har 3:50. Bari na tashi, ga la'asar har ta kusa. Ya kamata a soma haramar abincin dare. Afra ta ce, mai za a ɗaura Momi? Ke da kan kike ciwo, ki bari idan sun fi da sun dawo sai su ɗaura. Ko da yake ga Islamiyya za ku je ba ku je ba, lalle ku shirya yau ku je. Ke kuma zuwa gobe kya je na yi aikin da kaina. Ai tunda na sha magani na ji sauƙi zan yi aikin Islamiyya dai na je gobe idan Allah ya kai mu. Mami ta ce, Afra, na lura baki son karatu, gashi nan Kisina ma ta ɗauko halinki na rashin son karatu. Mace babu karatu akwai matsala, kar fa a cire ki cikin yan walima. Allah mami, ba haka ba ne, walima kuma dole a yi da ni, bayan da yawa ma yan ajin ba su san komai ba, kuɗi za su biya a yi musu walimar. To ke dai ki mai da hankali kar ki yi walimar, za ku zo ana tambayar ki karatu ki kasa. Zan kokarta. Oke, ki duba firiza ki ga akwai ragowar kaya a ciki, a yi wa Daɗi farfesu catfish ya ce a yi masa. Afra ta miƙe cikin sanyin jiki ta nufi kicin, ta duba ta ga akwai saura har yayi kankara. Ta ɗebo ta samu yar madaidaiciyar roba, ta buɗe famfo ta tara ruwa, jim kaɗan ta kashe famfon ta ijiye, ta saka kifin a cikin roba domin kankarar ta narke. Ta fito falo ta zauna tana kallon TV. Momi ta miƙe ta ce, bari na je na yi sallah na dawo mu yi aikin tare. Ganin Afra na kallon TV ya sa Momi ta ɗan tsaya ta ce, ki je ki yi sallah. Ko Afra ta ce to, haɗe da miƙewa ta nufi ɗakin su. Karfe 4:10 gaba ɗaya yaran gidan suka dawo daga makaranta suna cire kayan makarantar. Momi ta umarce su da saka kayan Islamiyya tare da ɗaura alwala don gabatar da sallah. Mufida ta yi wa Kisina wanka, bayan ta yi sallah ta ci abinci tana ƙoƙarin saka wa Kisina kayan Islamiyya. Kisina ta tabure tana kuka. Wallahi anti Mufida ba za ni Islamiyya ba, ƙyale ni, kullum sai malama ta yi min bulala, ni ba na son bulala. Tana kuka tana zame wandon makarantar da Mufida ta saka mata. Ta fito falo da gudu tana ihu ba za ta Islamiyya ba har da birgima a ƙasa. Mami daga cikin ɗaki ta ƙwalla Mufida kira ta ce ƙyale ta, za ta zo daga baya. Dungure mata kai Mufida ta yi sannan ta dubi Afra da ta ɗauki Kisina ta rungume a jikinta ta ce, Afra, ba za ki ba ne ke ma? Ke sai gobe za ni. Suka fito tare da Zahara suka wuce don tuna Aliyu da Madi da Samir sun kama gabansu don dama ba sa jiran su zuwa Islamiyya. Momi ta fito tana ƙoƙarin zama, Kisina ta ɓoye a bayan ƙofa don kar Momi ta ce a kai ta Islamiyya. Momi ta ce, har kin gama komai? Afra ta ce, na kusa dai, yaran duk sun wuce Islamiyya. I duk sun tafi sai Kisina. Rabu da ja'irar yarinyar nan, so take ta dinga kin zuwa Islamiyya kamar ke, kuma ba zai yiwu ba, karatu dole ku yi. Ai Momi duk ke ce da wannan mai kan karas din ke shagwabanta ta, in ji cewar Samir da ya dawo ɗaukar hula. Ai dole na shagwaba ta Samir, uwa guda ai ba a bar wasa ba ce. Amma akan Islamiyya kowa zai je mu. Suka sa dariya banda Afra da ta haɗa rai kamar wacce aka aiko da saƙon mutuwa. Ta zabga masa harara tana cewa, na ga alamun suna kake son saka min, to wallahi yau ya zamo na karo na ƙarshe da zaka kira ni da mai kan karas. Ya ɗauki hularsa yana tafiya yana cewa, baki isa ki sa ni dole ba sai na yi ra'ayi, yan rainin hankali kawai. Kisina da ke laba a bayan ƙofa jin fitar Samir ta rarrafo ta fito ta matso kan kafet ta zauna tana dariya. Sai ganin Samir suka ya dawo a lokacin da yake dab da ficewa daga falon. Aiko yana gama tsayawa ya zuba maki suna rangwashi a tsakiyar kanta, ba dai kina biye wannan mai kan karas din ba, tana gudun karatu, ke ma kina gudun karatu, zaki sani ne. Maza tashi mu wuce, ina kayanta? Momi da ita zan wuce. Kisina na jin haka ta sake bara baki tana kuka har da bai gama. Kai Samir, zan bata maka rai fa. Rabon min da yarinya, ta faɗa tare da janyo Kisina jikinta tana rarrashi. Ya fita yana murmushi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Cutar da kai, babi na 43.
Momi, mai za a dafa idan an sauke farfesun? Momi ta yatsa na fuska tana faɗin, ni yau na rasa me za a ɗaura, ki je sto ki ɗauko doya. Afra ta shiga ta kwaso guda biyu ta fito tana nuna wa Momi. Momi, guda biyu ya isa? Sun yi, kawo na fere. Haba Momi, gani me amfani na, ki je ki kwanta ki huta. Momi ta ce, kwanciya yanzu da yamman nan? Kafin ta ce wani abu, Afra har ta gama fere doya ta shiga kicin domin wankewa. Momi na zaune rungume da Kisina tana kallanta tana tofa mata addu'a, a zuciyarta kuma take yabawa da Afra, duk wanda ya aure ta zai yi alfahari da ita. Matsalar ta dai kyamar talaka. Wannan kuma halin uwarta ta ɗauko, san ba ta son talaka ya raɓe ta, sai masu arziki. Idan kaga tana haba-haba da mutum to mai arziki ne, talakawa kuma banzaye ne a gurinta. Jim kaɗan Afra ta gama da farfesun ta zo ta faɗa wa Momi, sannan ta ɗaura doya ta shirya farfesun a cikin kula mai ɗaukar zafi. Momi ta ce, sannan Afra, Allah yi miki albarka ya baki miji nagari. Afra bata yi magana ba saboda kunya, ta koma kicin tana buɗe tukunyar don ganin ko doyar ta nuna. Ta ga da saura. Kisna ta taho da gudu tana kiran, yunwa nake ji, Anta Afra. Sorry my baby, ya haƙuri, na kusan gamawa, yanzu zan kammala. Nan Kisna ta sa shagwabar da ta saba tana buga kafa a ƙasa, to ki goya ni kafin abinci yayi. Ta yi dariya ta ce, ke dai babu abin da kike so a rayuwarki kamar goyo. Ai ke ce kika saba min, don haka Allah sai kin goya ni. Sai kin goya ni. Ta yi tsalle za ta hau bayan ta. Afra ta yi murmushi tana cewa, autan Momi, daga ke babu wata. Ita ko Kisna sai dariya take tana ƙoƙarin hayewa bayan Afra. Har doki zaki min, kin ce yunwa, kin ce goyo, yanzu kuma doki, bari ki ci abinci duk zan yi miki my baby. Kisna ta ce, to my mommy. Momi, Afra ta faɗa tana zaro ido waje tare da kamo Kisna jikinta, ni ba momin ki bace, ni sister ɗinki ce. Ta ce, to mu je ki ci abinci ki sa min da nama. Ba nama ba ne, kifi ne a wutan Momi. Ta duba ta ga abincin ya karasa, ta kashe gas ta samu faranti ta zuba mata suka fito. Amma ni kaɗai zan cinye abinci na ko sosai, babu wanda zaki ba mawa. Ta ce, sai ke da momi na kawai zan bawa. Afra na dariya ta ce, to autan momi, mun gode. Ta zaunar da ita. A lokacin da yaran gidan suka fara shigowa ɗaya bayan ɗaya suna yi wa momi sannu da gida. Mata suka wuce ɓangaren su, maza ma suka wuce fat ɗinsu. Suka yi shirin zuwa masallaci don lokacin sallah yayi. Afra ta dubi Mufida da Zahara ta ce, tunda kun dawo ku raba abinci. Suka amsa mata da to. Bata koma kicin ɗin ba sai Mufida ce ta shiga ta rarraba abincin ta zuba a kula ta kai dining table. Tana kammalawa ta nufi ɗaki don yin sallah. Bayan sun yi sallah Mufida ta fito ta danna ƙararrawar da ke bayyanar da kammala shirya dining, sannan ta ɗauki abinci. Baba mai gadi da direba ta kai musu. Mami kuwa tuni ta faɗa wanka saboda ta san Daɗi ana yin isha'i yake shigowa. Kafin ya shigo ta yi wanka da sallah. Da ta idar ta samu humra da kulakta mai kyau ta shafa da mai mai kamshi duk ta bulungu da sako na jikinta ta murza, ta ɗauko rigar bacci mai kyau mara shara-shara ta saka, ta ɗauko turaren wuta irin wanda ake haɗawa amare ta yi amfani da shi. Idan ka ga momi ba za ka ce ita ce ta haifi Badamasi, Ummi da Samir, Madu da Kisna ba, har ma ka yi tunanin tana da sirki saboda yanayin tsarin jikin da Allah ya yi mata, komai cas daidai jikinta tamkar yarinya yar 30. Duk lokacin da ta yi irin wannan shirin Daɗi kamar ya cinye ta saboda ƙauna, uwa uba ga kamshi ta ko'ina. Daɗi na matuƙar son kamshi, shi yasa ba ta rabo da turaruka kala daban-daban. Tsaf ta gama shirin ta ta daura after dress akan kayan ta fito. A lokacin yaran ba su shigo ba tukunna, ta zauna akan kafet tana jiran shigowar Daɗi. Can sai gashi ya shigo, ta miƙe ta karɓi jakarsa da ledar da ya shigo da shi yana yi mata sannu da zuwa. Ya rungume ta tsam a jikinsa yana shinshina kamshinta, ina son kamshin nan, ranki shi daɗe. Ta ce, mu je ka huta, kar ka tsaya tsokanar faɗa. Ya wuce ciki tana biye da shi zuwa falonsa, sai da ta bi shi har uwar ɗakansa ta cire masa hula, duk kayi zuru-zuru yau kamar kayi ciwo. Yana dariya ya ce, akwai ki da kallon ƙurilla, ya aka yi kika gane haka? Yanzu bani da kowa sama da kai a duniya gaba ɗaya, tunanina da komai nawa yana kanka. Idan ban kula da kai ba wa zan kula da shi? Kai ma ka san dole na dinga lura da yanayinka. Ta karasa maganar tana shiga bayi ta haɗa masa ruwa ta fito. Na haɗa maka ruwan wanka, ka shiga ka yi ko ka ji daɗin jikinka. Ya ce, ina buƙatar hutu sosai, amma na san ba yanzu ba, ƙarshen shekarar nan Badamasi zai dawo gida. Kin ga da kasuwancin yaron nan ya karanta da gaba ɗaya ayyukan za su dawo gare su, ni kuma na huta. Shi yasa na ƙwallafa raina akan waɗannan yaran, su ma gashi kowannen su ya ce buga ƙwallo zai yi. Gaskiya ne kana buƙatar hutu, amma dole su Aliyu su haɗa aiki biyu, buga ƙwallo da kasuwanci, idan sun yarda, idan kuma ba su yarda ba su haƙura da kasuwanci, dan ina buƙatar na ga kana samun hutu. Yayi murmushi ya shige bayi. A can falo kuwa gaba ɗayansu suna zaune akan dining table, kowane gaban sa plate ɗin abinci ne, kowa ya ci abinci ya rage banda Muradi da ya cinye ta saboda shi mutum ne mai tsananin son doya da tuwon shinkafa.
Shinkafa. Sam shinkafa zalla da kayan kwalama ba su dame sa ba, shi dai ya samu abu mai tauri, baya son mai ruwa, shi yasa idan tuwo za a yi tuka. Tukawar farko momi take ɗibar masa. Afra ta kalle shi ta ce su bamburi bawan ciki, koyaushe za a koyi cin abinci a rage mutum kamar ɗan abinci aka halitto sa. Ta karasa maganar tana kwashewa da dariya, duk suka bi ta da ido, babu wanda ya taya ta dariya. Sabir ya buɗe baki zai mata magana, Muradi ya dakatar da shi tare da ɗago kyawawan idanuwan shi ya zuba mata. Take ta daburce ta kasa kallonsa, ta ɗauke idanuwanta tana jin tsaki. Ko kallon uwar me yake wa mutane? Shiru yayi yana jin yadda tsanarta ke sake samun mazauni a cikin zuciyarsa. Sautari daman shi tsanarta mutum shine abu mafi sauƙi da zuciyarsa ta iya, bare ita da yake jin kamar kaya. Ya fi minti 5 yana hukunta ta da idanuwansa, babu shiri ta ɗauki Kisna ta bar falon tana gunguni. Wai me yasa ba za ka buɗe baki ka ciwo wannan ƴan rainin hankalin mutunci ba? Ganin ba kana ƙyale ta ne yasa iskancin take gaba. Bari na je na fito maka da shegiya. Nuhu barta kawai, akwai lokacin nadama zai zo mata har ma ya aure ta. Iya abin da ya faɗa kenan ya miƙe ya bar gurin, zuciyarsa na tukukin baƙin ciki da ɗaya bayan suka miƙe suka bar falon gaba ɗaya. Dadi na fitowa daga bayi idanuwansa akan Momi yayi mata murmushi ya ce hmm. Ta dube sa da murmushi akan fuskar ta, ita ma ta ce hmm. Dinnan ban yarda da shi ba, akwai magana a bakinka. Yace sosai kuwa, gani na yi baki a tsufa Salaha, daga shiga ta bayi har na ga kin sake canzawa. Ki dai ba a hankali, kin kusan ɗaukar wata suruka. Ta sa dariya tana kallon sa, Allah idanunka ne ke ganin haka, amma kowa ya kalle ni ya san na tsufa 50 something fa. Cikin barkwanci da yake mata ya faɗa mata batun auren Afra da Badamasi. Momi ta sha mamaki jin abin da ya faɗa. Ta ce daman suna soyayya ne ko kuwa dai ku ne kuka ga dacewar haka za ku haɗa su? Shine da kansa ya faɗa wa Marwan tun da daɗewa, to sai yau Marwan ɗin yake shaida min, sai na kira Badamasin din na sake jin ta bakinsa. Shine ya tabbatar min da gaske ne, da zarar ya dawo yake son a yi aure. Momi ta zaro ido waje, bashi da lafiya guda nawa Afra take duka shekarar ta 15 ko 16 fa. To ma ya faɗa mata ne da zai wani ce yana dawowa za a yi aure, idan kuma ba ta son shi fa? Murmushi kai Daɗi yayi. Ɗana ne fa Badamasi, ta yaya kike tunanin Afra za ta ce ba ta son shi? Ki yi addu'a ki kuma masa fatan samun nasara. Shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi ya sa muna raye za a yi. Ya ce amin, amma dai ku bari ta gama karatunta na gaba da secondary. A'a, suna gama karatun secondary gaba ɗaya zan aurar da su, wacce ta kawo miji shikenan, wacce bata kawo ba zan samo mata. Ta ce Allah ya taimaka, mu je ka ci abinci. Idan harare da ta gefen ido yana faɗin ke kin ci abincin ne? Ta masa wani kallo da su kaɗai suka san manufarsa. Ai ka san bana cin abinci sai da kai, sai dai idan baka nan, shi ma kaɗan nake ci. Suka fito daga ɗaki zuwa dining table, ta zuba musu suka fara ci suna hira. Dadi ya ce wai ina mutuniya ta ki sana ne na ji ta shiru? Dariya momi ta yi ta ce yar shagwaba da rigima kenan, tana gurin mutuniyar ta, kila ma ta yi bacci. Dadi ya ce ai wannan mamar tamu ba ta da matsalar rayuwa. Gashi tana son Afra, za a sha daga idan za ta yi aure. Wannan gaskiya ne, idan ka ce Afra to ka gama da zuciyar Kisna. Yau rigima ta yi sosai, ita ba za ta makarantar Islamiyya ba. Tunda nake haihuwa ban taba haifar yar da ba ta son zuwa karatun addini ba irin Kisna. Har gara ma idan Afra za ta ba a fiye samun matsala ba, ko da yake ta ce malamar Islamiyyar ke dukanta. Ko za a yi mata magana ta yi haƙuri ta daina saboda a samu ta yi karatun. Idan ba ta son zuwa ki rabu da ita, sai a samu mai koya mata a gida, kamar ina ganin zai fi. Karatu cikin mutane ya fi gaskiya, zan so ta yi cikin yara yan uwanta. To shikenan, zan sa a yi min kiran shugaban makarantar nasu. Ya karasa maganar yana canzawa da wata. Yau fa na sha wuya a ofis, kuma ga baki kala kala, gashi yawanci duk mata ne. Kin san kasuwanci da mata sai haƙuri. Na ga wata kamar na yi miki kanwa da ita. Kawar da maganar sa ta yi ta hanyar cewa Dadi, dan Allah na tambaye ka wata magana mana. Ya gida mata kawai irin son da nake maka kana yi min kwatankwacin sa irin sa kuwa? Ya zabga mata harara sannan ya ce bana miki kwatankwacin sa zan aure ki har mu kai tsawon wannan shekarun. Ko kin manta irin wahalar da na sha kafin na samu auren ki? Ko dan kin ga ina cewa zan miki kishiya shine zaki yi wani tunani? Ina dai zancen kishiya ne a cikin barkwanci, duk da an san aure nufi ne na Allah. Idan Allah ya yi da ke kaɗai zan zauna har ƙarshen rayuwata, haka zan mutu da mata ɗaya. Idan kuma da rabon zan ƙara zan ƙara. Ke irin wannan kwalisan da kike mun da kulawar da yake bani, ina zai bar ni na ga wata na ce ina so? Daren ranar kasarin tsawa Muradi yayi, duk inda ya jiya tunani kashi da kashi ya addabe shi. Tashi yayi ya miƙe ya je ya ɗauko kundin tarihin mahaifiyarsa ya dawo ya zauna akan kujera mai zaman mutum ɗaya. Karo na farko da yi tunanin dubawa a tun sanda ya dawo, hannunsa ya soma buɗe shafin farko mai ɗauke da kyakkyawan rubutun mahaifiyarsa.
A hankali ya dinga bin rubutun yana karanta rayuwar jin daɗin da mahaifiyarsa ta gudanar tare da ahalinta har zuwa kan haɗuwarta da mahaifinsu da irin rayuwar da suka yi. Cikin ƙanƙanin lokaci kwakwalwarsa ta soma yamutsewa, babu abin da yake ambata a cikin ranshi sai kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gumi ya hada shi, manyan lamura guda biyu suka shiga yawo a cikin kwakwalwarsa, kuma kowanne yana buƙatar nazari sosai. Yana matuƙar buƙatar sake ganin mahaifiyarsa da buƙatar sanin yadda zai yi da Afra, wacce take ƙoƙarin zame masa ƙarfin kafa da yi wa rayuwarsa karan tsaye. Gaba ɗaya ta gama yaɗa wa kowa a school da unguwa matsayin rayuwarsa a gidan. Duk hanyar da za ta aibanta shi ta sani, wanda ya rasa dalilinta na yin hakan. Amma duk laifin waye, sannan kuma aikin waye? Ya shiga tambayar brain ɗinsa. Duk laifin azzalumin mahaifinsa ne da ya tsaya ya rungumi rayuwarsu, da wataƙila yanzu suna tare da mahaifiyarsu cikin soyayya da farin ciki. Da shi kansa bai danganta kanshi da kalmar shege ba, bare da samu damar musguna masa. Cikin ganganin lokaci idanuwansa suka kada suka yi ja, ya dinga huci kamar kumurcin maciji. Wani bala'in tausayin mahaifiyarsa ya mamaye shi. Me ya laifinta da yan uwanta suka mata haka? Ko yanzu a wani hali take ciki? Me yasa suka aikata mata abin da suka yi mata? Yana son sanin inda take da halin da take ciki. Muradi ya rushe da wani irin kuka, don a ganin sa shine ya kamace sa. Allah sarki mama na, ya furta a fili, kin tsinci kanki cikin matsalar rayuwa ne a dalilin azzalumin mahaifinmu. Shi ko me zai yi da shi a rayuwa? Har kullum addu'arsa Allah ya hada shi da mummunar bala'in da zai kawo kan shi gare su, shi kuma a lokacin ne zai tabbatar masa da ba shi da wasu 'ya'ya a duniya. Sosai yayi nisa cikin kuka yana tunani. Sosai yayi nisa cikin kuka yana tunani, me yasa kake masa mungun fata? Wani ɓangare na zuciyarsa ya tambaye sa. Shine mutumin da zai sada ka da inda mahaifiyarka take, domin shi ya san inda suka ɗauko rayuwarsu. No, no, ba zan buƙaci komai daga gare sa ba. Zan neme ta da kaina idan lokaci yayi, bana neman taimakon sa. Ya miƙe a fusace yana yarfa hannu tamkar wanda ya ji ciwo. Kafin daga baya ya so mazariya a ɗakin. Duk rintsi duk ya ba zan buƙace ka ba. Na san duk inda mahaifiyata take hankalinta na kanmu, ba ƙaramin dalili ne ya riƙe ta na tsawon shekaru ba tare da ta nemi inda muke ba. Ya Allah, ka tsare min rayuwarta da lafiyarta a duk inda take, ka sa ta dawo gare mu, muna tsananin buƙatar ta a halin yanzu. Ya tsira wa diyari ɗin hannunsa ranannin idanuwansa waɗanda suke shatatar da hawaye. Gani yake kamar fuskar ta za ta bayyana a jikin bangon diyari. Ransa gurin baccinsa ya koma ya kwanta rungume da diyari. Bayan kwana 2 da wurin momi ta tashi ta nufi kicin domin haɗawa daɗi da yaranta breakfast, shi kuma daɗi ya shiga wanka. Ta shirya dining table ita da Kisna tana wasa da dariya da tsalle-tsalle. Ɗaya bayan ɗaya yaran suka dinga shigowa sanye da uniform a jikinsu, suna durƙusawa har ƙasa domin gaishe da momi, a daidai lokacin da daɗi ya fito cikin manyan kaya, shadda farasol da babbar riga da hula kalar kayan, kasancewar ranar Juma'a ce. Nan suka juya zuwa gurinta har ƙasa suka durƙusa kan Muradi na ƙasa ya gaishe da shi cikin sakin fuska, ya dinga amsa masa tare da saka masa albarka, yayin da Kisna ta makale a jikinsa ta ce, "Daɗi, ina kwana?" Daɗi ya ce, "Lafiya lau sarkin rigima, mai ka siyo min jiya da ka dawo?" "Na siyo miki fura." "To ai ni bana son fura, na fi son sweet. Ai ita ma furar da na siya miki tana mota, na manta da ita." Muradi, ungwaki ka je ka ɗauko wa iya rigima nan fura. Ya amshi ki kansa na ƙasa cike da girmamawa ya fice. Ta kalli daɗi ta ce, "Idan ya ɗauko ba zan sha ba." Ya ji ta amma yayi kamar bai ji ba. Har Muradi ya ji duk ya dawo ya mika ki sana take amsa tare da turo baki, ta sa hannu ta buge goran furen tana furta, "Ba na sha tun da ya taba." Haushi ya kama momi, ta kai hannu za ta ɗauke ta da mari. Muradi ya ɗauke ta cak ya ɗaga ta sama. "Momi, wannan daga hannun kamar zaki mari babba, mamanki ce fa. Wallahi idan kana biye wa Kisna zan bata maka rai. Muradi, zan ajiye matsayinka a gefe na ci mutuncin ka fa." "Ki haƙuri, afuwan momi, ni ka sauke ni, bana so." Ta soma mutsu mutsun sauka a jikinsa. Aiko Samar da Madu suka kama masa da dariya tare da cewa, "Allah shi ƙara, ai maganin mai tausayi irin ka kenan. Da ka bari an naɗa mata duka da yanzu ta shiga hankalinta." "Ba zan bari a daki Hajiya kayi ba." Yi maganar yana sauke ta. "Ai ba asalin ita bace, sunan ne ta ci, don haka duk ta yi ba daidai ba sai an hukunta ta." Dadi ma dungura Kisna kai yayi. "Idan kina yi wa Muradi haka zan daina siyo miki komai." Har suka karasa breakfast daɗi faɗa yake yi wa Kisna, yayin da Afra dan haushi kasa cin abincin ta yi, ta tsana ana nuna wa Muradi kulawa. "Aliyu, ɗauko min takalmi na ka goge min," cewar daɗi. Har Aliyu ya miƙe da sauri momi ta ce, "Yi zaman ka Muradi, na goge masa." Dadi ya ce, "Allah yi miki albarka." Ta je ta ɗauko ta ijiye masa takalmin kusa da kafafuwan. A hankali yayi magana a daidai kunnen ta, duk wani launi na soyayya kin iya kama namiji da shi Salaha. Ta yi dariya ba tare da ta ce komai ba saboda idanun yara, amma a ranta cewa ta yi ai mata ne ke janyo wa kansu kishiya. Idan mace za ta kama mijinta ai babu zancen kishiya, amma sai kaga amare a cikin gidansu kamar wasu jakuna, wata ma sai ta kwana 2 jikinta bai ga ruwa ba. Kayan da ka ganta da shi yau, gobe shi zaka ganta da shi. Idan kuma ta daɗe da aure sai ta bari 'ya'ya su hana ta yi wa miji kwalliya da kulawa da lamarinsa. Ta kalli kyakkyawar fuskarsa. "Dadi, tashi mu je na raka ka," dan ta san idan ta yi wasa zai bata lokaci. Ya miƙe suka jero ka tasa.
Ka ta sani gaba, baka son zuwa kasuwa ko? Au, korata ma kike yi? Haba, ni na isa. Idan kuma zama za ka yi, mu je store nan, idanun yara na kanmu. Bari na wuce, yau Juma'a ƙurarren lokaci ne, da wuri zan dawo na soma shirin barin ƙasar gaba ɗaya, ki huta. Ta yi murmushin gefen baki suka ci gaba da tafiya tana riƙe da jakarsa da wayoyinsa. Ta raka shi har bakin motar sai ya shiga, direban sai ya ƙaraso da sauri ya gaishe ta. Har bakin motar sai ya shiga, direban sai ya ƙaraso da sauri ya gaishe ta cike da girmamawa suka bar kuma ta dawo ciki tana ɗan ta sallami yaranta. Bayan ta sallame su ta sake kinsa ko ina, ta dafa musu taliya ta zuba a kula, sannan ta shige ɗakin ta ta yi wanka ta kwanta don ta huta. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.